مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان. فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da waɗannan darussa da muke kawo muku daga tsangayar Africa TV tare da haɗin gwiwar Africa TV 3. A yau insha Allahu darasinmu zai kasance a cikin Suratul Ghashiya. Bayan mun ji tafsirin Surat Al'a'la, to sura da take biye da ita a cikin Mushaf ita ce Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya sura ce makkiya, wata sura ce da aka saukar da ita kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. A waɗannan ayoyi duka Allah subhanahu wata'ala a cikinsu ya yi bayanin abin da ya shafi lahira da abin da Allah ya tanada a cikinta na ni'imomi da kuma abin da yake cikinta na azaba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan sura ya yi jan hankali ga ɗan adam zuwa ga yi la'akari da wasu halittu da Allah subhanahu wata'ala ya yi, wanda la'akari da waɗannan halittun za su sa shi ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala yadda da kaɗaitakarsa. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi nusarwa zuwa ga cewa a yi wa'azi, amma ba sai an tilasta wa mutane karɓar wa'annan wa'azi ba. Allah subhanahu wata'ala shi ne zai yi hukunci akan bayansa ranar gobe kiyama, da kowa da kowa gaba ɗaya za a koma gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da cewa hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lullubewa da tsoro ya zo maka? Wujuhun yawma idhin khashi'a, wasu fuskoki a wannan rana ƙasƙantattu ne. Amilatun nasiba, masu aiki ne tukuru, masu kuma wahala ne. Tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai tsananin zafi. Tusqa min ainin aniya, za a shayar da su daga idan marmaro mai tsananin zafi ko mai tsananin ƙuna. Laisa lahum ta'amun illa min dare, ba su da wani abinci da za su ci sai daga tsidau, ciyawar tsidau. La yusmin wa la yughni min jo, ba zai sa ƙiba ba kuma ba zai wadatar daga yunwa ba, zai wadatar daga yunwa ba. Wujuhun yawma idhin na'ima, lace wasu fuskokin a wannan ranar masu ni'ima ne. Lisa'iha radiya, masu gamsuwa ne da sakamakon ayyukansu. Fi jannatin aliya, suna cikin wata aljanna madaukakiya. La tasma'u fiha laghiya, ba za ka ji wata yasasshiyar magana a cikinta ba. Fiha ainun jariya, a cikinta akwai idanun ruwa masu gudana. Fiha sururun marfu'a, a cikinta akwai gadaje maɗaukaka. Wa akwabun mawdu'a, da ainihin kofuna waɗanda aka ajiye su. Wa namariqu masfufa, da kuma wato fululluka waɗanda suke masfufa a shimfiɗe. Wa zarabiyu mabsusa, da kuma dardumomi waɗanda suke suma, waɗanda suke a jejjere, waɗanda suke a shimfiɗe. To wannan Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗar yadda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta rabuwar mutane zuwa gida biyu bayan tashin alkiyama. Allah ya ce hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lullubewa da tsoro ya zo maka? Mai lullubewa da tsoro ita ce alkiyama. Alkiyama tana da sunaye da yawa, daga cikin irin sunayenta akwai wannan cewa in ta zo to za ta saka tsoro a cikin zukatan kowa da kowa. Kowa zai ji tsoro da irin abin da za ta zo da shi, domin za ta zo da abubuwan da suke na tashin hankali. To bayan tsayuwar alkiyama mutane za su kasu gida biyu, kamar da Allah ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu su tafi aljanna, wasu tafi wuta. To sai Allah ya faɗi sifofin kowanne daga cikin waɗannan ƙungiyoyi biyu. Allah ya fara da sifar ‘yan wuta, ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a, wasu fuskokin a wannan ranar ƙasƙantattu ne saboda wulaƙantuwa da za su yi da ƙasƙanci da za su samu kansu a ciki. Amilatun, masu aiki ne tuƙuru, wato anan sun yi aikin wahala Amma kuma ba su yi aikin da zai sa su aljanna ba a lahira. Wato anan sun sha wahalar rayuwa, amma kuma nasiba, za su sha wahala a lahira. Ko kuma a lahira Ubangiji Subhanahu wata'ala zai wahalar da su daga wato azaba da za su samu kansu a ciki. Ubangiji Subhanahu wata'ala zai sanya wannan wuta tana lulluɓe fuskar su gaba, wa taghsha wujuhahum nar, wanda Allah ya ce fuska za ta lulluɓe su. Amilatun, wato suna aiki a nan duniya, amma kuma ba aikin da za su samu lada ba, ko kuma suna aiki a zaton su cewa wannan aikin aiki ne da zai sa su samu lada, amma kasancewar ba su yi shi ba kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya umarce su, sun yi shi ne bisa san zuciya ko bisa yadda shaiɗan ya shirya musu. Suna bautar gumaka, suna wahala a wajen bautar gumakan, suna musu yanke-yanke da abubuwa iri-iri, suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ba ma bauta musu ne sai dan su kusantar da mu ga Allah. Maimakon su kusantar da su ga Allah, sai suka nesanta su daga Allah, suka kuma kusantar da su zuwa wuta. Ko kuma suna wasu ayyuka da zimmar cewa suna ibada, amma ayyukan nan ba sa kan mizani na shari'a, wato suna yin su ne ba da umarnin Allah ba, ba da umarnin manzansa ba, abinda su zukatansu suka shirya musu cewa yin kaza za a samu lada, saboda haka sai suke ta yin wannan aiki a bisa irin wannan tsari. To wannan aiki duk ba zai karɓu ba a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Allah ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Sannan sai Allah ya faɗi sakamakon su, ya ce tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai tsananin ƙuna, wato wadda za ta zagaye su ta ko'ina, ta ƙona su ta ko'ina. Sannan a cikin wuta ɗin nan ba za su samu wani abin da zai wato zai gina jikinsu ba, ko kuma wani abin da za su rayu da shi. Allah ce tusqa min ainin aniya, wato za a riƙa shayar da su ne daga idan marmaro na ruwa mai tsananin zafi, wanda cewa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bisa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Allah ce in suka ce a ba su ruwa, to sai a kawo musu ruwa wanda yake mai tsananin zafi kamar tafasasshen mai ko tafasasshiyar dalma. Yashwi alwujuh, wanda yake ƙona fuskoki, wato daga zarar mutum ma ya ɗauka kafin ya kai baki, wato duka tsokar fuskarsa ta zagwanye. To shine Allah Subhanahu wata'ala zai shayar da su daga irin wannan ruwa. Sannan abincinsu kuma ce laisa lahum ta'amun illa min dare, ba su da wani abinci sai da ƙayar tsidau. An san tsidau wani tsiro ne wanda yake tattare da ƙaya, wanda kuma wannan ba ta yadda za a iya gina jikinsu ko ya magance musu yunwa. Shine Allah ce laisa lahum ta'amun illa min dare la yusmin wa la yughni min ju, baya sa kiba kuma baya da amfani, baya magance yunwa, wato ba zai sa su kiba ba, ba kuma zai magance musu yunwa ba. Wanda daman wannan shi yasa mutum zai ci abinci, zai ci abinci don ya magance yunwarsa, sannan kuma abincin nan ya ɗan gina masa jiki ya murmure. Wannan shine hikimar cin abinci da muka sani a nan duniya. To amma shi wancan abincin ba zai magance yunwa ba, kuma ballantana kuma ya gina jiki mutum ya ji ya murmure. Wannan shine abincin 'yan wuta. Amma mutanen da suke na ƙwarai, waɗanda suka bi Allah Subhanahu wata'ala, suka karɓi saƙon manzannin Allah Subhanahu wata'ala, to su ne Allah ya musu ya sifanta su da cewa wujuhun yawma idhin na'ima, wasu fuskoki a wannan ranar wato masu ni'ima ne, waɗanda za su samu ni'ima, za a ganta a fuskarsu, domin wanda yake cikin jin daɗi ke cikin ni'ima da ka kalli fuskarsa kake ganewa ko bai maka bayani ba. To su ma waɗannan saboda cikar ni'imar da suke cikinta, da zarar kuka yi arba da su za ka ga cewa lalle lalle suna cikin ni'ima, suna cikin farin ciki gaya. To shi yasa ya ce lisa'yiha radiya, wato suna masu gamsuwa da aikinsu, wato za su gamsu da sakamakon aikinsu da Allah Subhanahu wata'ala ya ba su. Sun yi aiki na ƙwarai a nan duniya, sun yi kyawawan ayyuka, sun yi ibada, sun kyautata wa bayan Allah. To ranar da Allah ya tashi alkiyama aka ce ga sakamakon su gidan aljanna suka shiga, to lalle in suka kalli wannan sakamako za su ji cewa sun gamsu ƙwarai da gaske, an musu sakamako na alfarma fiye da ma abin da suka aikata na ayyukan ƙwarai.
Wato inda a ce ayyukansu ne za su saya musu wannan sakamako, da ba su same shi ba. Shi yasa Allah a wani guri ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Lalle waɗanda suka kyautata ayyukansu a nan duniya to suna da sakamako mafi kyau. Wato sun yi mai kyau, to sakamakonsu sai ya fi kyan, ya fi abin da suka aikata mai kyau kyau. Saboda haka za su ga sakamakonsu, za kuma su gamsu da wannan sakamako, domin sun gan shi an ninninka shi fiye da yadda suke zato. Fi jannatin aliya, wannan sakamako za su gan shi ne a cikin aljanna wacce ta tattari dukkan wani nau'i na ni'ima, aliyatin, wacce take maɗaukakiya. Wato aljanna gidaje ne wanda suke na benaye, wani kan wani, wani kan wani, haka in aljanna suke cikin benaye, wato gidajen benaye. Kuma gidaje ne waɗanda suke kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyina, wato littafin rubuta ayyukan mutanen ƙwarai yana can illiyin, illiyin a can sama take. Saboda haka sakamakon da Allah subhanahu wata'ala ya tanada wa 'yan aljanna na gidan aljanna a sama yake. Shi yasa a'lal jinan take, wato saqfuha arshur rahman, wato mafi ɗaukakar aljanna wata ita ce firdausi. To abin da ya ke sama da ita a matsayin rufinta shine al'arshin Ubangiji mai rahama, ita ce ƙarshe, ita ce ƙololuwa. Saboda haka sakamakon su a sama yake. Saboda haka Allah ce fi jannatin aliya, cikin aljanna wacce ke maɗaukakiya, maɗaukakiya ce ta hanyar gininta, a sama kuma take, sannan kuma abin da duk yake cikinta, duk wani abin da yake cikinta maɗaukaki ne, wato abu ne wanda ya kai gaya wajen kyau da tsada da alfarma. Sannan Allah ce qutufuha daniya, ‘ya'yan itatuwanta dab da dab suke, wato kurkusa da kurkusa suke, ta yadda mutum zai iya tsinkar ‘ya'yan itatuwan aljanna yana tsaye ne ko yana zaune ne ko yana kwance. Saboda haka ba sai ya sha wahala ba domin ya samu wani abin da yake buƙata na 'ya'yan itatuwar, saɓanin 'ya'yan itatuwar aljanna, 'ya'yan itatuwar duniya, wanda wani lokaci sai an wahala kafin a samu wannan 'ya'yan itatuwa, sai an hau ko kuma an sa wani abu dogo sannan a kaɗo wannan 'ya'yan itatuwa. Amma shi wannan duk a halin da mutum yake ciki zai same shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce qutufuha daniya. Sannan kuma bayan haka a cikin aljanna la tasma'u fiha laghiya, ba za ka ji wata yasasshiyar magana a ciki ba, wato ba za su ji wata magana wadda za ta ɓata musu rai ba. Kamar yadda a nan duniya duk yadda ka kai ga samun jin daɗi da samun morewa, to wata rana za ka gamu da wanda zai caɓa maka magana da za ka kwana kana tunaninta kana baƙin ciki. To aljanna babu wannan, sai dai kawai su riƙa jin magana ta aminci. Ba za su ji ta ba, ba za su faɗe ta ba su karan kansu. Saboda haka dukkan wani abin da za ka ji na magana a cikin aljanna, magana ce wacce take ta alfarma, magana ce ta mutunci, magana ce wacce take ƙara faranta ran wanda ya saurare ta. Saboda haka suna rayuwa a cikin ni'ima, kuma sannan suna rayuwa da kyawawan halaye da kyakkyawar mu'amala wacce take tsakaninsu. Babu wani abin da yake faruwa a tsakaninsu na rashin fahimta ko kuma na ɓacin rai. Sannan Allah ya ci gaba da sifanta aljannar da cewa fiha ainun jariya, cikinta akwai marmaro na ruwa ko kuma marmaro, idan marmaro wanda yake gudana na ƙorama ta ruwa, ƙorama ta ainihin nono, ƙorama ta zuma. Saka dukkan wani abin da za su sha to akwai ƙoramarsa da take gudana wacce za su bugo ta yadda suke so, su sarrafa ta yadda suka ga dama. Sannan baya ga wannan, fiha sururun marfu'a, a cikinta akwai gadaje, waɗannan gadajen wanda suke maɗaukaka ne, gadaje ne waɗanda ake zama a kansu in ga dama kuma a kwanta a kansu. Wa akwabun mawdu'a, sannan kuma da kofuna waɗanda aka ajiye su, wanda an ajiye su saboda buƙata. Dukkan sanda mutum yake da buƙata zai same su kuma zai buƙata, ba sa buƙatar da sai sanda mutum yake so sannan zai nema. A'a, suna nan a ajiye, yayin da mutum yake so zai ɗauka ya sha abin da yake so na sha mai daɗi. Sannan ga samari waɗanda Allah ya halicce su mukhalladuna, tufa alaihim wildanun mukhalladun, wanda Samari ne waɗanda suke zama a cikin sifar ta samartaka, ba sa tsufa. Su suke kai kawo a tsakaninsu da waɗannan kofuna, suna ba su abin da suke so na sha. Sannan wana mariqu masfufa, sannan kuma da gafulallika waɗanda suke masfufa a jajjere, an sa su sahu-sahu, an jera su wani jikin wani, ta yadda idan an ga dama a zauna a jingina da su, in an ga dama a zauna a kansu, in an ga dama a zauna a kan wasu, a jingina a kan wasu. Saboda haka ga suna a jejjere, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shimfiɗa su. Sannan wazarabiyu mabthusa, sannan kuma da dardumomi na alfarma wanda aka shimfiɗa, su ma ga sunan sun cika ko'ina a cikin gidan aljanna. To Ubangiji ya sifanta aljanna da inda take da ɗaukakarta da 'ya'yan itatuwanta da abin da yake cikinta na ainihin kalamai masu daɗi da kuma irin kayan alfarma da kayan alfanu da Allah Subhanahu wata'ala ya cika ta da shi na abin sha da shimfiɗun da suke ciki, waɗanda duk Allah Subhanahu wata'ala ya tanade su ne saboda ɗan aljanna. Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zo yake jan hankali ga waɗanda suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suke ƙaryata kaɗaitakar Allah Subhanahu wata'ala ko samuwarsa, ya ja hankalinsu da cewa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, yanzu ba za su duba su gaya aka halicci, yanzu ba za su riƙa duba su gaya aka halicci raƙuma ba. Wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, ba za su duba sama su ga yadda aka ɗaga ta ba. Wa ila al-jibali kayfa nusibat, ba za su duba duwatsu su ga yadda aka kafa su ba. Wa ila al-ardi kayfa sutihat, ba za su duba ƙasa su ga yadda aka shimfiɗa ta ba. Wato waɗannan abubuwa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ja hankalin al'ummar Larabawa da farko zuwa gare su, saboda kowane Balarabe yana ta'amuli da waɗannan abubuwa da aka ambata. Yana ta'amuli da raƙuminsa, domin a kansa shi yake hawa, ya ɗora kayansa a kai, ya yi tafiye-tafiyensa a kai, ya ci namansa, ya yi amfani da gashinsa wajen wato sutura da kuma abin da yake yin tantuna da shi. Saboda haka raƙumi tare da su yake koyaushe, suna mu'amala da shi kuma sun san alfanan shi. Wannan raƙumi Allah Subhanahu wata'ala ya hore musu shi, suna morar dukkan wani abin mora a jikinsa, tare da cewa in halittarsa ce, halittarsa ta fi girma akan tasu, ƙarfin su ya fi su ƙarfi. Amma Ubangiji ya hore musu shi, ɗan ƙaramin yaro ma zai kama wato linzamin raƙumi ya ja shi inda yake so, ya kai shi inda ya ga dama. Mutum zai hau bayan raƙumi ya tafiya da shi mai nisa, kuma ya kayar da raƙumi ya soke shi, ya yanka shi, ya ci namansa, ya ɗauki fatarsa ya amfani da ita. Abubuwa da dama wanda zai da wannan raƙumi, tare da cewa ga irin halittar da Allah Subhanahu wata'ala ya masa. To ba su Larabawa suna ganin wannan, sun san menene raƙumi. Sannan kuma sama, wannan su ma ita ma kowa ya ɗaga kansa zai ga sama. A cikin tafiye-tafiyensu da suke yi suna ganin irin taurari da Allah ya zuba a cikin sama, har suna amfani da su wajen gane hanyoyin da suke bi a sahara, kamar cewa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Suna gane hanyoyin da suke bi a sahara. Don haka sun san irin manyan halittu masu amfani da Allah ya zuba a cikin sararin samaniya, bayan rana da wata ga taurari. Duk sun san wannan. Saboda haka ba wani abu ba ne da Balarabe bai taɓa saninsa ba. Sannan kuma aljibal, duwar watsu, su ma rayuwarsu a cikin duwar watsu suke, sun kewaye su ta ko'ina, kuma sun san amfanin wannan duwar watsu, domin da wannan duwar watsu suke samun tsaro, da wannan duwar watsu suke wato tsare kansu daga abokan gaba. Saboda haka wannan duwar watsu suna tare da su, suna amfanar su, suna amfanin su, kuma suna kewaye da su. Da haka ba wani abu ba ne da ba su san shi ba. Sannan ƙasa, wannan kuma a kanta suke rayuwa, a kanta suke tafiya, a kanta suke shuke-shuke, duk wani abu nasu na kai kawansu duk akan ƙasa suke yi, akai suke kwanciya su yi bacci. Don haka waɗannan abubuwa ne wanda dukkan wani Balarabe yana ganin su, ya san su. Don haka Allah ya jawo hankalinsu da waɗannan halittu da amfaninnukan da suke cikinsu. To wanda ya yi waɗannan halitta, ya yi waɗannan halittu waɗanda ku kuka san amfaninsu kuma ku da kanku kun tabbata ba ku kuka yi su ba, yanzu sai ya zanto ba zai iya dawo da mutum ba bayan mutuwarsa, ba zai iya tayar da mutum ya masa hisabi ba, ko kuma sai ya zamanto bai cancanci a bauta masa shi kaɗai ba.
Ko kuma a'a, za a ce ma babu shi ne gaba ɗaya. Saboda haka waɗannan ayoyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye a gaban idon kowa da kuma kowa yake ganin su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan domin su zanto jan hankali, su zanto aya ce, wato mai nuna cikar ƙudurarsa, mai nuna kuma wahadaniyarsa, wato kaɗaitakarsa. To shi yasa Allah Ubangiji ya faɗi waɗannan abubuwa guda huɗu, da waɗansu abubuwa ne da kowa na iya ganin su, ba wasu abubuwa ne da suke ɓoye ba, musamman ma a waɗancan lokuta. Ballantana kuma yanzu da ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara wa ɗan adam basira da ilimi wajen bincike, ya ƙara nutsawa cikin waɗannan halittu duka da Allah ya ambata, ya ƙara gano wasu abubuwa da yawa da suke ɗauke da shi na ƙudurar Allah da ikonsa. Don haka ya kamata ko ya wajaba a ce mutumin da ya san wannan ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai, kuma duk abin da ya ce zai yi to zai iya yin sa. Don haka zai iya tayar da matacce bayan mutuwarsa, zai tashin alkiyama, zai kuma iya yin hisabi, ya kai wanda ya ga dama aljanna, ya kai wanda ya ga dama wuta, gwargwadon aikin kowa. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya jawo hankalin wato mai wa'azi cewa fa zakkir innama anta muzakkir. Allah ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama, kai wa'azi, kai mai wa'azi ne kawai, wato kai musu gargaɗi, kai musu albishir, ka sani kai an aiko ka ne domin kai kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ka faɗakar da mutane. Saboda haka ba a aiko ka ba don ka tilasta wa mutane dole su yi imani. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta masa ba mai tilasta musu ba ne. Kai abin da aka wakilta ka a kansa shine wa'azi kawai. Amma imani wannan yana wurin Ubangiji subhanahu wata'ala, shi ke ga dama ya shiryar da wanda ya so, ya kuma ga dama ya batar da wanda ya so. Amma ba ainihin wa'azinka ba ne zai sa wannan. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa wannan cewa anta alaihim bi jabbar fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Ce shin zaka tilasta mutane ne har sun zama sai sun zama mu'minai? Allah ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Illa a nan bi ma'ana lakin, sai dai wanda ya juya baya, wato ya bijirewa Allah subhanahu wata'ala, ya kafirce masa, wa kafar, ya kafirce masa, fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. To Allah zai masa azaba, azaba mai girma, wato azaba mai tsanani. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara cewa inna ilaina iyabahum, lalle komawarsu zuwa gare mu, lalle komawarsu zuwa gare mu ne, wato duka halittu gaba ɗaya za su koma ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ranar alkiyama. Ita ce wannan alghashiya ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe surar da ita. Allah ya buɗe hal ataka hadithul ghashiya. To wannan gashiya ɗin mai lullubewa da tsoro ɗin ita ce alkiyama. To a cikinta kuma kowa da kowa zai koma ga Allah subhanahu wata'ala. Thumma inna alaina hisabahum, sannan hisabun su akan mu yake, akan abin da suka aikata na alkhairi ko na sharri. Wanda ya aikata alkhairi ga kyakkyawan sakamako wanda shine gidan aljanna, wanda Allah ya sifanta shi a cikin waɗancan ayoyi da suka gabata. Wanda kuma ya saba wa Allah ya bijire masa, to ya ga mummunan sakamako wanda shi ma Allah subhanahu wataala ya sifanta shi a ayoyin da suka gabata a cikin wannan sura. To wannan shine ƙarshen tafsirin wannan sura a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya samu dace, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان. فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان.